An ce ka ce.
Da alamu dai an riga an gangara gangarar gada gada da gargadar gabzar juna a jihar Rivers da rikita rikita ke na mai rikirkita jihar. Da hakan gi ya Masar dokokin jihar da ke yunkurin tsige gwamnan sun fara magana cewa dole ne alkalin alkalan jihar ya amsa tambayoyi aka wasu takardun bogen da ake ganin yunkuri suke na tuge shi, yayin da al'ummar mazabar shugaban majalisa da yake kasa kasan sai ya tsige gwamnan kuma suka fara yunkuri na kwada mai kiranyen ganin sun dawo da shi gida. Shi ko in ya samu yake cewa yake wani zunubi ne gwamnan ya riga ya lafta mai, saboda haka ba zai iya yafe mai ba. Yayin da tsohon mataimakin shugaban jami'ar PDP a tarayyar Najeriya Bode George dinga jibgan weekend yana mai gaya wa Tinubu cewa lokaci ya da ya taka burki akan wannan tata burza.
A ci gaba da kwato a shashen bayanai da tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo yake kan shugabancin ƙasar nan Obasanjo da Alamis ɗin nan. Yana girke bayanan tabbatar da cewa da yawan 'yan siyasar da ke neman madafi ko fafata suke su samu su azurta kansu da 'yan uwansu. Har ma dai an ji shi yana kalubalatan kwangilan Iko zuwa Kalaban da ya ce fa magana ce ta tsantsagwaran tsabaragen cin hanci da rashawa. Da ma dai asaran kuɗaɗen al'ummar wannan ƙasa kuram.
A daidai lokacin da masana ke ci gaba da tattauna dalilan da suka sa kayan abinci suka fara sauƙi a Najeriya, shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu tabbatar da duniya ke cewa ba wani abu ne fa ya fara sauke farashin kayan abincin ba, illa tsare-tsaren da ya dinga tsibewa ana cewa yana yan kasa tsabgar da ya ce dama ya ce a yi haƙuri, kuma yanzu gashi nan an fara ganin haske. Tinubu aka hangi masaukilan tarayyar Najeriya na tabbatar da duniya cewa ta riga ta amince da kudirin nan na dokar harajin da Tinubu ya tura, amma ta yi gyare-gyare.
A ci gaba da kai kawo na kitsa-kitsa babban siyasar 2027, Peter Obi na Labour Party da aka gashi ya ziyarci Bala Muhammad na Bauchi. A daidai lokacin da ita jam'iyyar Labour Party take barranta kanta da Nenadi Usman ɗin da ta ce tana fafutukan yunkurin gamayya da jam'iyyar SDP da ba za ta lamunta ba. Sai dai tuni ta na tashin da aka dakatar a majalisar dattijan Najeriya ta runguma fabiya da wasu 'yan majalisa gaban kuliya. Tana kalubalatar cewa sun ci mutuncin kotu sun kuma tsallake ka'idan kotu wurin dakatar da ita.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na an ce kacin wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Loli Kare ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa cikin wani sabon shirin na an ce kace. Shirin Alhamis na 3964, a daidai lokacin da ake tarɗe raɗin cewa Peter Obin jam'iyyar Labour zai iya rungumar jam'iyyar SDP da ake kumfar komawa. Shi wani jami'in gwamnatin Bola Ahmed Tinubu bayyana yana ga wa duniya cewa idan ma dai akwai jam'iyyar da Peter Obin zai koma, to ita ce jam'iyyar APC, da ya ce dukkanin kariban shi jigajigan da ke cikin jam'iyyar Labour sun riga sun tsallaka cikin jam'iyyar APC da suka gane yanzu ita ake yayi. Tsohon mai magana da yawun Alhaji Atiku Abubakar da ya yi tafiya tare da shi a takarar da ta gabata, amma ya koma ɓangaren Tinubu, kuma Tinubu ya bashi mukamin mai magana da yawun shi Mr. Daniel Bwala Shebulla wata kabar talabijin, yana mai tabbatar da duniya cewa a jira nan ba daɗewa ba za a ga Peter Obi da ake cewa zai falla zuwa SDP ya tsallaka zuwa cikin jam'iyyar APC ne, ya ce dukkanin kariban sun riga sun shigo, kuma shi ma zai dawo APC domin tabbatar da an tafi tare. Yunkurin kore komawar Peter Obin zuwa jam'iyyar SDP kuma na zuwa ne a daidai lokacin da tsohon dogarin tsohon shugaban kasa kuma tsohon ɗan takarar shugaban kasa a zaɓen da ya gabata Manjo Hamza Al-Mustapha ya balla yana tabbatar da duniya cewa ya riga ya tarkata komai ina shi ina shi ya koma jam'iyyar ta SDP. Har ma Manjo Hamza Al-Mustapha na gaya wa duniya cewa ai tsallaka shi zuwa cikin jam'iyyar SDP wani abu ne da ya yi bisa yaƙinin cewa canji ake nema wajen tabbatar da an taimaka wa 'yan wannan ƙasa. Da Manjo Hamza Al-Mustapha ya ce akwai buƙatar kawo sauyi, taimakawa al'umma, tsayar da adalci da tsarkake tsananin tsamun tsaro da kawo ci gaban Najeriya, da ce waɗannan su ne manyan abubuwan da suka ja ra'ayina na koma jam'iyyar SDP, in ji Al-Mustapha. Wannan kumfar kwashe jiki zuwa wasu jam'iyyu kuma bai hana aka ji jam'iyyar PDP na tabbatar da duniya cewa har yanzu ita ce jam'iyya mai ƙarfi da asalin da tun da aka fara wannan demokradiyya a wannan jamhuriya bata sauya ba. Shugaban riko na jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya, Ambassador Umar Iliya Dama Ne ya duro da wannan bayani a wannan rana ta Alhamis lokacin ƙaddamar da wani kwamitin riko na jam'iyyar PDP a kudu maso kudancin, da ya ce ya kamata dai a gaya wa duniya cewa jam'iyyar PDP ce ɗaya cikin jam'iyyun da tun da suka zo a wannan jamhuriya ba su sauya canji, tun da suka zo a wannan jamhuriya ba su sauya suna ko suka sauya wani tsari ba. Har ma dama gunna damuko dukkan 'yan jam'iyyar da ke baya baya cewa su rinka buɗe wuta su ci gaba da gaya wa duniya cewa jam'iyyar PDP dai ta kawo sauye-sauye a Najeriya, kuma ita ce jam'iyya mafi alar da ya kamata kowa ya rungume. Yana mai cewa duk wani rikici da ake gani yana dab da zuwa ƙarshe. Mai yiwuwa kuma ƙoƙarin kawo ƙarshen barazanar cutar sankaro da aka fara ganin alamunta a jihar Sokoto ce ta sa aka ji gwamnatin Sokoton na gaya wa al'umma da sauran jami'an lafiya cewa su tashi tsaye wajen tabbatar da sun sa ido da inda aka ga wata alama kawai a sanar da gwamnati da jami'an lafiya domin tabbatar da an tunkuɗe cutar. Da aka ji kwamishinan harkokin lafiya a jihar ta Sokotawa Dr. Faruk Umar Abubakar Wurno na gaya wa duniya cewa gwamna Ahmad Aliyu jihar Sokotawan ya riga sha a raɗin shawo kan dukkanin damuwa al'umma shi. Yana mai cewa an ɗan samu rahotanni nan da can na mutanen da suke nuna alamu na ciwon sankarau, da ya ce a kiyaye wajen daina shiga cikin tsananin zafi da cunkoso, a samu gurare masu iska, sannan a saka idan ganin duk wata alama da aka gani a sanar da wurare na cibiyoyin lafiya a jihar Sokoto, domin an riga an samar da kayayyakin aikin da za a kula da al'umma domin tabbatar da ba a taka tarkon ko cutar da za ta damu al'ummar jihar Sokoton ba. A siyasance kuma majalisar jan tare Najeriya aka ji tana amincewa da karatu na biyun da aka yi wa wani kudurin doka da zai samar da wani tsari na yin zaɓe gabanin zaɓe na gama gari domin ba da dama ga sauran ma'aikatan ranar zaɓe su ma su samu su yi zaɓe ba ta da an danne musu 'yancinsu ba. Dan masarjan tare Najeriya da ke wakiltar Katsina ta Tsakiya, Sanata Abdulaziz Musa Yar'adua ne ya kai kudurin dokar da ya shanye karatu na biyun da ya ce ana danne haƙƙin 'yan jarida da ma'aikatan tsaro, musamman dai sojoji, 'yan sanda, immigration da sauran waɗanda suke gwada da zaɓe daga hukumar zaɓen tare Najeriya, waɗanda ya ce mutane ne kusan sama da miliyan 2 ake danne musu haƙƙi saboda suna aikin zaɓe. Yana mai cewa idan aka fitar da tsari ta da za su yi zaɓe gabanin zaɓen gama gari, to su ma za a ba su dama domin 'yan Najeriya ne, kuma kundin dokar Najeriya ba da dama, duk wani ɗan Najeriya yana da dama da 'yancin ya zaɓe. Wannan kuma ana zuwa ne a daidai lokacin da shi shugaban majalisar dattijan tarayyar Najeriya kuma ya dinga kartar ƙasa yana gaya wa duniya a wannan rana ta Alhamis cewa a gaskiya abin da Natasha ta yi na tattagar wannan rikita-rikita ta taso cikin majalisar zuwa ƙetare wani abu ne da zai ƙara ɓata mutuncin majalisar, da ya ce kuma zai kawo koma baya wajen baiwa mata mukami a wannan ƙasa. Har ma Akpabio na cewa shi bai ji daɗin yadda Natasha ta jirkita bayanin da aka yi a zaman majalisar wajen kai ƙara ƙetare ba. Akpabio kuma ya yi wannan ne lokacin da ya masarjan tare Najeriya suka tsana raɗe za a tuge shi suka tare a wannan rana, suna masu cewa sun ƙara jaddada mubaya'a da goya mai bayan da suka ce suna ƙara tabbatar mai da ana tare.
Da Najeriya da yango 'yan majalisar dattaban Najeriyawa suna sanya ƙuri'ar a ci gaba da yi wa Godswill Akpabio majalisar dattaban Najeriyawa kyakyajewa yi da dariya. Ya ce ai ba sai kun sanya hannu ba, kowane ba Najeriya ya sani 'yan amshin shata annan. Magana ce dai ta cewa in dai za a riƙa dafewa, to ba magana ce ta cewa majalisar dattijan Najeriya na hannu na gari ko kuwa ba. Amma dai lokaci zai nuna. Sai dai ba Najeriya ya ce ana ci gaba da raina Najeriyawa hankali a tsarin nana. Duk irin gidoga da ci da ƙarfinka da Godswill Akpabio yake a majalisar dattaban Najeriya, wannan ku ce ci gaba da sambeti kura daɗa. Amma ɗan Najeriya ya ce ba fa mai ɗaga kara. Yau ka ɗaga kara ya dakatar da kai wata 6 ko ma fiye a majalisar dattaban Najeriya a ce ba jami'an tsaro, kar ma a ganka a shingen majalisa. Dole a biya rima sha kiɗa, in ji ɗan Najeriya, kuma tsarin kenan. Amma daɗa lokaci ka iya nuna cewa menene matsayin Najeriya game da shugabancin ga majalisar dattaban Najeriya. Wannan kwa 2027 ne idan Jalla ya kai rai. Za a zuba ta a tire a faifai. Za a gawa gari ya waya, in ji ɗan Najeriya.
Daga gundumar Gubucin karamar hukumar Makarfin shiya ta ɗan jihar Kaduna kuwa, ɗaya daga cikin al'ummar yankin, Malam Sa'id Abubakar ne ya garzayo cikin shirin An Ce Kace don mika godiya da ya ce ya zama wajibi ya yi ta ga ɗan masokilan tare Nigerian da ke wakiltar Makarfi da Kudan, Honorable Umar Shehu Ajilan, da ya ce ya jika su da aikin alasan barka, inda ya bashi sabon babur dar cikin mutanen da ya raba wa baburan. Da Malam Sa'id Abubakar ya ce suna yi wa Allah godiya ta da jinjina wa ɗan masaukilan tarayya da ke wakiltar Kudan da Makarfi, Honorable Umaru Shehu Ajilan, da ya nuna musu ana tare.
To alhamdulillahi, mu dai muna zaune, Allah ya haɗa mu da wata tsantuwa da Alhaji Umaru Shehu Ajilo Imana, wakilinmu na ƙaramar hukumar Makarfi da Kudan. Ta kasance a irin kyaututtukan da ya bayar a wannan rana ta Asabar. Yau ne ma sai da Abubakar Gubutu na samu mahin Na kasa zama he na zo na kasance da ku mai godiya ta mutuƙa, kuma muna roƙon Allah ya ba mu sa'a a wannan gwamnati tahi. Ubangiji Allah ya maimaita ya zama dambu mai hawa ma san samu mu ma ba mu da iyaka. Allah ya ta kasantar da shi tare da majalisa da kuma adalcin da ya ɗauko a cikin majalisa. Allah ya ƙara mai lafiya da zama lafiya tare da masoya da kuma abokan aikin na can. Kuma muna yi wa mai gidanmu Alhaji Ahmed Muhammad Makarfi godiya, dan shine uba babba a ƙaramar hukumar Makarfi, Kaduna baki ɗaya, ƙasa gaba ɗaya, domin ya fito mana da na arziki, jarumi jangwarzo, ya sako mana hi a wakilcin Makarfi da Kudan. Yau kuma ga rabon nan ya ratsa mu, dama an ce mai yi ne mai kallon jama'a ne, yau gahi ta faɗo gare ni. To na zo na kasance da ku da mai godiya 100%. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ƙara jagoranci a wannan gwamnati, kuma a wannan alkhairan da yake shi da bakin shi ya faɗa, duk wani bai ji ta zo mai ba yanzu, to a gaba tana nan za ta same shi abin alkhairin nan da yake yi. Yasa muke ta addu'a kuma na baya Allah ya ba ku yin haƙurin jajircewa, Allah ya sa a gaba a tsinci alkhairin nan nahi. Alhaji Shehu Umar Ajilo, muna godiya, muna ƙara ma godiya, Allah ya tsare mana kai. 4 plus 4. To mu dai ganin idan mu a ƙaramar hukumar Makarfi da Kudan mun ga mahina fiye da 200 wanda sun je hannun jama'a, mun ga motoci zuwa wajen 10 sun je hannun mutane, mun ga injinan markaɗe fiye da 200 an ba jama'a, mun ga injin ban ruwa fiye da 200 an ba mutane, mun ga injin murza taliya an ba mata fiye da 200, sannan mun ga yara matasa masu harkar caji an zuba su a ba da babur ɗin POS da jalin 50,000. Sannan Alhaji Shehu Umar Ajilo bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ware naira miliyan 60 ya ƙara rabawa 'yan siyasa ƙaramar hukumar Makarfi da Kudan. Don haka muna farin ciki 100%. Wallahi dai abin da ake ba mu gaskiya wani abin suka ce take yiwuwa ta abokin adawa, amma mu ga ne jiyau ne, mashin ɗina an zuba mun mai an mai juye, kuma haka su ma shauran karafuna ake musu. Mashin ɗina ni na ma buɗe ledar tankin ma aka zuba mai ko ina leda ce take bin shi. Ubangiji Allah bawanka ga hinan kullum muna ta yi addu'a a wannan majalisa, wakilcin da yake mana muna jin daɗi kullum yawmin ya ta yi. Ni a san samu na ma a raɗa mai rawani.
Ɗaya daga cikin al'ummar gundumar Gubicin karamar hukumar Makarfin shiya ta ɗan jihar Kaduna, Malam Sa'idu Abubakar kenan. Lokacin da ya zaburo na mai jinjina ga wakilin al'ummar Makarfi da Kudan a masu kilan tare Nigeria, Honorable Umar Shehu Ajilan, da ya jika al'umma da baburan da ya rabo a al'umma da dama, inda ya raba babura sama da guda 200 da shi Sa'idu Abubakar ke ciki, kuma ya ce suna godiya.
To sai dai a gefe guda shi tso shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da ya fara kantamo bayanai na yunkurin gyatta tsarin jagoranci a ƙasa da Obasanjo ya Larabis ɗin nan. Yana barbaje bajen baje kolin kwankwason kan 'yan siyasa da masu buɗar riƙe madafin iko da cewa su taka sannu. Suna faɗaukan Najeriya a baibai da kuwa tsarin da suke ɗaukan siyasar. Shi ne da zaran suka dafe madafi ko kawai su cika aljihunan su su taimaki iyalai da ma dai abokansu. Obasanjo ya ce wannan shi ya lalata tsarin siyasar Najeriya ta yadda mamurada siyasan ba wai al'umma ke ransu illa iyaka azurta kai da 'yan uwa da abokan arziki. A coci dai ya zama wajibi 'yan Najeriya su yi fafutuka wurin daƙile kawo 'yan siyasan da ba manufan ci gaban Najeriya ne a ransu ba. Illa iyaka fafutuka na azurta kai da dolen dole. 'Yan Najeriya su yi dukkan maiwa na tabbatar da cewa sun yashe irin waɗannan jallijogan 'yan siyasan da ba za su iya tsinana wa Najeriya komai na ci gaba ba. Tuni ma dai akan yi Obasanjo yana su kan lamirin irin kwantaragin da ake badawa na hanyoyi a wa'adin shugaba Jonathan da a cewar shi ana fa ci gaba da binne binne kuɗaɗen al'ummar Najeriya haka siddan da asaran kuɗaɗen da ma dai zabgacin hanci da rashawa mamako. A cewar shi aikin nan na naira miliyan dubu sau dubu sau 15,000 da miliyan 600,000 na Iko zuwa Kalaba. Asarar kuɗi ce kuma cin hanci da rashawa ce tsantsagwaran tsabaragin tsagwaran ta aka jibge a wurin. Ba da bayan wasu ayyukan da tsohon shugaban ƙasa Obasanjo ya ce ayyuka ne fa waɗanda babu abin da za su iya tsinana al'ummar Najeriya. Illa iyaka kawai waɗanda suka ba da kwantaragin ne za su kwarfe kuɗaɗen, kuma ƙarshen ƙarshe waɗannan kwantaragi ba za su amfanar da al'ummar Najeriya da komai da ake muradi ba. Obasanjo ya ce dai 'yan Najeriya kimanin mutum miliyan 230 fa ana ci gaba da yi musu kwanta-kwanta a gwamnati shugaba Tinubu. Domin dai tsari ake da cewa ni ma wa'adina ne, bara kawai in ja abin da yake nawa.
Domin da shi babu yadda za a yi kwantaragi na getta gidan mataimakin shugaban ƙasa kan kuɗi naira miliyan 21,000. A kuma ce hanya ce aka ware mata naira miliyan dubu sau dubu sau 15,000 tiriliyan 15 kurum. A ce kuma ana tunani da tausaya wa 'yan Najeriya a zukata.
Daga dagar dargar dagumar juna da ta balle a jihar Rivers kuwa, da alamu dai an fara cin diddigen juna ne, domin kuwa yunkurin ganin an tsige gwamna Fubaran jihar Rivers ya sa an ga 'yan Masar dokokin jihar Rivers sun fara cin diddigen alkalin alkalai na jihar da suka ce ya kamata a duba shi domin akwai wani tambari. Tsarin maganar tsige gwamna dai, bayan an bi dukkanin ladubba da tsarika, sai an nemi alkalin alkalai ya kafa wani kwamitin da za a ba sahale musu damar ganin an sabule gwamna. Kuma idan alkalin alkalai na tare da gwamna, to wannan magana na tsige gwamna ba za ta taɓa yiwuwa ba. A saboda haka Masar ta ce ya zama wajibi kawai ta binciki alkalin alkalan jihar Rivers, domin akwai zargin takaddun bogen da ta ce yanzu haka dai ta riga ta aiki wa jami'an tsaro na farin kaya su buga bincike domin gano gaskiyar maganar ƙaryar da aka ce shi alkalin alkalan jihar Rivers ya yi. Alabashi a gane idan ya kamata ya ci gaba da zama akan kujerar koko a tuge shi. Wannan cin diddigen cire alkalin alkalan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da su ma 'yan mazaɓar shugaban majalisar dokokin jihar suka fara yunkurin kwaɗa kiran ga shugaban Masar ke ƙoƙarin ganin ya tsige gwamna Fubara. Lauya Kenneth Amadi shi ya bulla yana gaya wa duniya cikin wata zunguriyar takarda da ya tura hukumar zaɓe cewa al'ummar mazaɓar shugaban majalisar dokokin jihar Rivers, Honorable Martins Amaewhule, sun riga sun shirya yanzu, sun kuma bi dukkanin ƙa'idoji, suna kira ne su kwaɗa kiranye ga shugaban majalisar da ke ta zaƙewa wajen ganin ya haɗa kai da 'yan masanan guda 26 domin tsige gwamnan jihar Rivers da bai yi wa kowa komai ba, kawai saboda rigima tsakanin gwamnan da tsohon gwamna Wike ɗin da abin ya ƙici ya ƙi cinyewa. Wannan rigimar da ta ƙi cinyewa kuma ita ta ja aka ji tsohon gwamnan jihar Rivers kuma ministan Abuja in ya so Wike ya bulla yana gaya wa duniya cewa ai shi babu wata rana da zai iya yafewa Fubara, domin a cewar shi babbar damuwar shi ita ce yadda ya je tuge wani sarki dan uwan shi da ya ce cikin yan uwana ne fa sarki ne ya tuge ya sauya shi. Da Wike ya ce rainin wayan yayi yawa, saboda haka wannan gwamnan sai ya gama da gaman shi, kuma ba zan bari in ɗaga mai kafa ba. Wannan cika bakin cikukuyar gwamna Fubara da tsohon gwamna Nyesom Wike yi ya jawo hankalin jigon jam'iyyar PDP da ya taɓa riƙe mataimakin shugabanta na ƙasa, Mr. Bode George, da a da yake tare da Nyesom Wike a zaɓen da ya gabata, inda ya bayyana ya gaya Wike cewa ya fa wuce gona da iri akan wannan rikita-rikita. Bode George ce akwai damuwa matuƙa yadda Nyesom Wike ke wani karfa-karfa kamar shine shugaban ƙasar Najeriya. Yana mai cewa idan ya ce ya yi wa Fubara alfarma ya zama gwamna, to shi mutane nawa suka mai alfarma tun daga zama shugaban karamar hukuma ya zo ya minista, ya koma ya zama gwamna, yanzu gashi an ƙara bashi ministan. Da Bode George ce ya kamata dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taka burki gan ya san muken da ke neman jika ruwa a jihar Rivers, da ya ce dukiyar ƙasar nan tana Rivers, idan kuma Rivers ta ɗauki ɗumi to komai na iya faruwa.
To sai dai daga ci gaba da kai kawo da ake na fafutuka yadda za ta ka a zaɓen 2027 da kitsa kitsa babban yadda za a mulmula tsarin siyasa na dai aka yi Peter Obi na Labour Party ya sauka Bauchin Yakubu domin ganawa da Sanata Bala Muhammadu, gwamnan jihar Bauchi da ɗan jam'iyyar PDP ne, da alkalma ke na da cewa dai tsari na siyasar 2027 fata fara turambatsa. 'Yan siyasa su fara kai kawo da rufe ƙofa domin tattauna mafita da suke ganin cewa zai fushe su. Tuni dai wasu rahotanni daga fadar shugaban kasa ke na da cewa Peter Obi fa jam'iyyar APC zai koma. Amma dai ganin Peter Obin da Bala Muhammad na alamta cewa akwai sabon kitsa kitsa babbar siyasar da za ta biyo bayan wannan gani. Duk wanda cewa alƙalima na da cewa tun bayan ficewan tsohon gwamnan Nasiru Ahmad Rufai jihar Kaduna zuwa jam'iyyar SDP ake ci gaba da ganin mamakon al'ummar da ke ci gaba da tattara 'yan ko matsansu zuwa jam'iyyar SDP. Ita ma dai tuni alƙalima kenan da cewa ne Nenadi Usman da take rukun mukamin jam'iyyar Labour Party da aka hange ta a sakatariyar jam'iyyar SDP ne dai alƙalima kenan da cewa jam'iyyar Labour Party ta ta bakin Julius Abure tana tabbatar da cewa bata wakilta Nenadi Usman ɗin ta je shalkwata jam'iyyar SDP domin tarban tsohon gwamnan Nasiru Ahmad Rufa'i ba. Illa iyaka ta yi ne a ƙashin kanta, kuma ita ba ita take riƙe mukamin shugabancin jam'iyyar ta Labour Party ba. Kotu ta riga ta raba gaddama cewa Julius Abure shine halastaccen shugaban jam'iyyar Labour Party a wannan ƙasa. Sai dai can a gefe guda ita sanata da tashin nan da aka dakata da ita majalisar dattijan Najeriya ne dai tsuguna bata kare matan ba da aka gida tarun gumi Godswill Akpabio zuwa gaban kuliya.
Tana ƙalubale ta cewa Godswill Akpabio da ya tsallake shinge da ma dai umarnin kotu, domin kuwa kotu ta ce a dakata akan batun, amma ya je shi da takwaran 'yan majalisar dattijan Najeriya suka zata da hukuncin dakatar da ita. Duk da cewa yana sana mai ɗaki shi ta kai karan Natasha akan lamuran da suka shafi turka-turkar da ake, amma aka je aka tattauna batun a zauren majalisar dattijan Najeriya, ƙarshen kashe har aka dakatar da ita da ce ba za ta sabu ba. Sai dai ita a gefe guda hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashin EFCC ne da ya taɓula tana tabbatar da cewa ta toga da sililin kamfanoni guda 58 waɗanda babu abin da suke illa damfara al'ummar Najeriya kurum da ya kamata al'ummar Najeriya su kiyaye. Kuma tuni ma da EFCC ta ce ta umarci babban bankin Najeriya da ma dai hukumar nan ta sashin gen tsaro tsakakanin kamfanoni cewa su yi dukkan maiwa na tabbatar da ganin cewa sun daƙile waɗannan kamfanoni daga ci gaba da damfara al'ummar Najeriya da suke haka kurum. Daidai EFCC ta karanto sunayen waɗannan kamfanoni da ce ya dai kamata 'yan Najeriya su kiyaye. Domin waɗannan kamfanoni fa babu abin da suke illa damfar 'yan Najeriya, kuma wanda aka damfare shi a waɗannan kamfanoni to ya je ya yi ne da sanin kanshi. Domin dai gwamnati ta yi natan an karar da al'ummar Najeriya cewa su kiyaye da waɗannan kamfanoni guda 58 na 'yan damfara ne. To sai dai a gefe guda ita jam'iyyar PDP ce dai ta tana ɗaga kara game da 'yan majalisar dokokinta guda huɗu da ta ce an fa miƙa musu naira miliyan 200 ne domin su koma jam'iyyar APC, da a ce wata dai tana da hujjojin da ya sanya ta miƙa waɗannan zarge-zarge da take. Mai riƙon mukamin shugabancin jam'iyyar APC a jihar ta Edo, Jarrett Tinubu ne dai ya tarbi waɗannan 'yan majalisu guda huɗu. 'Yan majalisan sun haɗa da Donald Akube, Bright Iyamu, sai Sunday Ojezele da Richard Edosan, da jam'iyyar PDP ta ce waɗannan kuɗaɗe aka miƙa musu kuma gwamnan jihar shi ya saye su har suka tsallaka jam'iyyar APC akan kuɗi naira miliyan 200. Sakataren watsa labaran PDP a jihar Edo, Chris Nehikhare, shi ne dai ya tabbatar da zargin da a ce wasu dai za su gaba da dukkanin mai yiwuwa wurin tabbatar da ganin cewa sun kare ƙuri'un al'ummar idan da suka sanya wa 'yan majalisar nan guda huɗu domin da ba su zaɓe su domin su koma jam'iyyar APC ba. Da wannan 'yar gala-gala da yanzu jam'iyyar APC na da 'yan majalisu guda 13 cikin 'yan majalisu 24 da ke jihar. Sanin da jam'iyyar PDP ke da 11, sai jam'iyyar Labour Party da ta rasa ɗan majalisar ta guda ɗaya da shi ma dai ya riga ya koma jam'iyyar APC.
Sai dai kuma koma me zai faru, su 'yan masaukilan tare Najeriya sun riga sun amince da kudirin dokar haraji da Tinubu ya riga ya tura musu da suka ce za ka dai sun riga sun ɗauki hannu sun rattaba. Karatu na uku kawai za su jira wannan doka ta shanye, yayin da aka ji masana gaya duniya a wannan rana ta Alhamis cewa rahoton kwamitin kuɗi akan wannan dokar haraji ya riga ya samu amincewar majalisa. Yanzu karatu na uku kawai za a yi amince. Sai dai kuma majalisar ta ce ta yi gyare-gyare, musamman dai harajin nan na kayan alatu ko VAT, an ce tsaya kashi 7.5, ba sai an dinga ɗaga shi da aka ce sai an kai 15 ba. Sannan hukumomin nan na TETFund da NASENI da NITDA za a ci gaba da basu kuɗi, ba kamar da aka ce za a daina ba. Hakanan kuma ƙudurin dokar ya amince cewa kasan kuɗin da za a raba dole a tsaya akan tsarin da gwamnonin Najeriya suka ce, wato kaso 50 a yi su daidai wa daida, kaso 20 kuma a yi bisa irin yawan jihar da take da shi, sai kuma kashi 20 a yi na irin inda suka tara wannan kuɗaɗe. Da masa ta ce in an yi wannan to an riga an samu tsira. Mai yiwuwa kuma ganin alamun tsirar na ɓangaren farashin abinci ya jawo gwamnatin Tinubu ta ɓulla tana tabbatar da duniya cewa tana fa ci gaba da samun haske da samun karbuwa. Domin kuwa a cewar ministan labarin tarayyar Najeriya Muhammad Idris, yanzu aka duba ana samun faduwar farashin kayan abinci da mai da sauran abubuwan da Najeriya ta fara daidaituwa. Har ma minista na gaya wa duniya cewa wannan kuma sakamako ne na juriyar da 'yan Najeriya suka yi lokacin da ake tallafta musu tsare-tsaren da suke ta koyarwa da kuwa cewa ba su jin daɗi a wannan ƙasa. Muhammad Idris ya ce shi dai dama ya san idan aka yi haƙuri a wannan tsari na Bola Ahmed Tinubu za a samu sa'ida. Saboda wannan saukar farashin mai da saukar farashin kayan abinci wani salo ne na sauke sanwar samar da sauƙin rayuwar da 'yan Najeriya za su ji daɗi. To sai dai kuma da yake mu mun daɗe ma muna jin daɗin saƙon da masu sauraro ke aikiwa, bari bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da ka aike mana na wannan rana.
Sakon na farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ina muku fata alkhairi. Sako daga Kabiru mai lemo wanka. Sako na gaba kuwa sako ne na haɗin gwiwa tsakanin Abdulkarim Allah gatan bawa da Adamu mai kaji unguwar Miso ba suka ce an ce ka ce da Nagarta Rediyo muna muku fata alkhairi na cika shekaru 20 da kafuwar wannan gida. Allah ya ja zamanin Nagarta Rediyo. Mai wannan sako kuwa ya ce to manoma ta Allah ba taku ba, gashi dai yanzu muna yin azumi cikin rahama, babu tsadar kayayyakin abinci. Allah ya ƙara zaunar mana da ƙasar mu lafiya. Sakon Abdu Jali Ungo Karfe Zaria City. Daga Alhaji Buhari Sonhu ya ce gaba dai gaba dai gwamnatin jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, mu jama'ar Igabi muna jin daɗin sulhun da aka yi da 'yan bindiga. Allah ya sa yanzu muna bacci cikin kwanciyar hankali. Mikaela dan madamin Dindibus ya ce an ce ka ce ku faɗa shugaban karamar hukumar Giwa ya taimaka ya mana hanya da ta tashi daga Gangara zuwa Dindibus. An ce ka ce ku faɗa shugaban karamar hukumar Kauru, kowane shugaba idan azumi ya zo yana raba talakawansa shinkafa, amma shi shiru muke ji. Sako daga Yusuf Musa Unguwan Bala. Musa Ibrahim Rafin Yashi ya ce an ce ka ce ku faɗa gwamna Malam Uba Sani ya taimaka ya gyara mana hanyar mu da ta tashi daga kasuwar Da'a zuwa asibitin Shika ta wuce zuwa Gwargwaje. Ado dangane gidan wanzamai Doka Kudan ya ce 2027 APC sak insha Allahu. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231 da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na riga, sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matsi marafin iko suka faɗina shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana, domin kuwa daga Alhamis nan ma saura kwanaki 806 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin iko su yo sallama daga kan kujerar suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su auna arziki ba kiran yawan ku dawo gida ba tsigo sarkar marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju sarkar marafin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Fambe go ɗauki rayukakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro yadda mankaran tsiya hauro biya na kai komiyan kitsa kitimawara. Wa shugaba Zurwa Jabolan da baya na RPC da ke mulaka umbuɗerin malge hauro biyawa musamman tarewayan hauro biyawa ba tafsai. Hauro biyawa utankala ankar musamman biya na tarewayan hauro biyawa a kwanan leƙur kawu a dubin bibiya da daɗi shirin ba kwai ba a yi utankala anka biye biɗerin hauro ka iya sa a yi kwai da ƙummiya. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugaban tashar, sai kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na.
An ce ka ce.